Zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Joash Amupitan, ya nuna damuwa kan ƙara taɓarɓarewar tsaro a faɗin Najeriya. Yana gargaɗin cewa hakan na barazana ga gudanar da zaɓen shekarar 2027 cikin 'yanci, adalci, sai hanci a ƙasa baki ɗaya.
Wannan bayanin nasa ba mamaki yana fitowa ne mai bi akwai wata kutungwila ko kisisina da ake yunkurin yi wajen ganin cewa ba a yi zaɓe ba, wanda hakan ba zai yiwu ba. Sanin kowa ne mutane da dama suna zargin shi kansa wannan shugaban hukumar zaɓen cewa ba shi da kyakkyawan niyya, mutum ne wanda ta kowace irin ɓangare bai cancanta ba.
Jam'iyyar ADC ta roƙi gwamnatin tarayya kan murnar karuwar da Najeriya ta samu na ma'aunin tattalin arziki na GDP. Tana cewa alƙaliman ba sa nuna wahalar da 'yan ƙasa Najeriya ke ciki na fatara da talauci da rushewar tattalin arziki. Shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, Malam Musa Ungogo, ya ce ya yi mamaki da takaicin ficewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar ADC tare da takwaransa Mr. Peter Obi.
A gidan Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya ce wallahi ina zaune aka bugon waya daga Abuja. An min caretaker chairman. Bayan an caretaker chairman, sai kuma ga Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya canja ra'ayi ne shiga jam'iyya. Ga ni ga shi ga Rabi'u Kwankwaso.
Shugabar shugabannin ƙananan hukumomi Hajiya Sa'adatu Yusha'u matar soja ta goyi bayan takarar sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, amma bata goyi bayan takarar Alasan Ado Doguwa ba, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
Muna kuma yi wa mai girma gwamna godiya mu daga Kano ta Kudu da ya ba wa shi distinguished Senator Kawu Sumaila takara da sanata a Kano ta Kudu zuwa na biyu. Mun gode wa gwamna, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Ba ai Malam Aminu, dama ai ba wanda zai ce gwamnati ta sa aka yi, amma dai da sakacin gwamnati. Sakacin gwamnati, duk inda za a yi taro na ɗimbin al'umma ana ba jami'an tsaro umarni su ɗau mataki da ba sani ba sabo. Kuma ita gwamnati, ai duk gwamnatin arziki, gwamnatin kirki, suna da kunnuwa sun fi dubu wadda ta san wane da wane aka haɗu da yi ta'addanci kuma.
Mai girma gwamnan jihar Kano, cikin girmamawa muna ƙara jan hankalinka, Ungwaggwa da Minjibir, in dai ba so ake ai asarar kujerar ɗan majalisar tarayya Ungwaggwa da Minjibir ba, kamar yadda muke samo rahoto ta ƙarƙashin ƙasa, mai girma gwamna, AA Zaura ya ce shi fa ba shi da buƙatar wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya ta Ungwaggwa da Minjibir.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wada ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Joash Amupitan, ya nuna damuwa kan matsalar tsaro da ta addabi sassan ƙasar nan, wanda ya bayyana a matsayin barazana ga babban zaɓen da ke tafe na shekarar 2027. Amupitan ya bayyana haka ne a ranar Laraba yayin wata ziyara da ya kai wa Sifeto Janar na 'yan sanda Tunji Disu a babban birnin tarayya Abuja. Shugaban INEC ɗin ya ce tashe-tashen hankula da ke ci gaba da ƙaruwa da magudin zaɓe haɗi da barazanar tsaro na rage ƙwarin gwiwar al'umma matuƙar gwamnati bata tashi tsaye ba. Amupitan ya kuma jaddada buƙatar inganta tsaro a faɗin ƙasar nan kafin gudanar da babban zaɓen na shekarar 2027, musamman a wuraren da matsalar tsaron tafi ƙarfi, domin kare rayukan masu zaɓe da ma'aikatan zaɓen baki ɗaya. Sai dai masharhanta irin su Comrade Bello Basi Fagge na ganin akwai kullalliya cikin wannan tsari na shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Joash Amupitan.
To ai tun kafin shi wannan shugaban hukumar zaɓen ya fito ya magana matsalar tsaro a Najeriya, kowa ya san da akwai matsalar tsaro a Najeriya tun kafin zaɓen shekara ta 2015 wanda ya kawo ita kanta jam'iyyar APC. Kowa ya san da wannan matsala a cikin ƙasar nan. Haka aka zo shekara ta 2023 akwai wannan matsala, kuma haka aka yi zaɓe. Wannan bayanin nasa ba mamaki yana fitowa ne mai bi akwai wata kutungwila ko kisisina da ake yunkurin yi wajen ganin cewa ba a yi zaɓe ba, wanda hakan ba zai yiwu ba. Sanin kowa ne mutane da dama suna Suna zargin shi kansa wannan shugaban hukumar zaɓen cewa ba shi da kyakkyawan niyya, mutum ne wanda ta kowace irin ɓangare bai cancanta ba. Waɗansu ma suna zargin cewa ɗan jam'iyyar APC ne. Ga ƙabilanci na addini da ake zargin sa da shi, abubuwa dai iri-iri, idan ka kalli fuskoki da dama bai cancanta ba. To a daidai wannan lokacin da ake dab da zaɓe kuma ya kalli al'umma yana musu magana cewa akwai matsalar tsaro, to me yake nufi? Ya kamata ya fito fili wa al'umma fashin bakin abin da yake magana a kai. Shin matsalar tsaro za ta hana yin zaɓe ne, ko kuma me yake son a ce? Kuma idan maganar matsalar tsaro yake, al'ummar Najeriya yake gayawa, ya gaya wa shugaba Tinubu mana. Shugaba Tinubu shine CEC, shine commander in chief na sojojin da dukkanin jami'an tsaron Najeriya. Saboda haka tsaro idan kaga ya inganta, gwamnatin tarayya ce ta inganta shi, wanda ita ya kamata ya nuna wa yatsa. In kuma kaga bai inganta ba, to ita ce ta ki inganta shi. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da ake zargin waɗansu jihohin ma ba a son a yi zaɓe a waɗannan jihohin, wanda ake ganin cewa jam'iyyar APC ba za ta kai ga gaci ba. Ya kamata shi karan kansa wannan shugaban hukumar zaɓen ya yi taka tsantsan, ya kalli zaman lafiyar ƙasar nan. Irin waɗannan abubuwan da ake yunkurin kawo su indirectly ba za su taɓa barin fa ƙasar nan ta zauna lafiya ba. Kuma ya kamata hankali ya karkata kansa, ya tsaya ya yi aikinsa na shugaban hukumar zaɓe. Irin waɗannan maganganun ba nasa ba ne, domin akwai zargin cewa waɗannan maganganun akwai wani baƙin aiki a ƙasa wanda zai iya biyo bayan su.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Gefe guda kuwa, jam'iyyar ADC ta soki gwamnatin tarayya kan murnar karuwar da Najeriya ta samu a ma'aunin tattalin arziki na GDP. Tana cewa alƙaliman ba sa nuna wahalar da 'yan Najeriya ke ciki na kuncin fitara da talauci da rushewar tattalin arziki. Jam'iyyar ta ce hawan farashin kayan abinci, tsadar sufuri, rashin aikin yi da durƙushewar ƙananan sana'o'i suna nuna cewa talakawa ba sa amfana da ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Wanda dai jam'iyyar ADC ta yi wannan martani ne bayan rahoton Cutas Economy ya bayyana cewa GDP a Najeriya ya karu da kashi 22 zuwa dala biliyan 307 a shekarar 2025. Sai dai jam'iyyar ta ce ci gaban tattalin arziki ba shi da amfani idan ba inganta rayuwar al'ummar ƙasa Najeriya baki ɗaya ba. A gefe guda kuwa, tun bayan ficewar tsohon gwamnan Kano Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi daga jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, ake ta hayya hayya irin ta siyasa, kamar yadda shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano Malam Musa Ungogo ya ce ya yi mamaki matuƙa da sauyin sheka da Kwankwaso ya yi daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC.
To wannan ta sa har na ji shi mai riga yana faɗa cewa wai sakaci ne irin nawa. To shi mai riga mutum na mai ji da kansa. Ko ba gani ba, wasa da maciji yake. Ni ko ba dan wasa da maciji ba. Ni ba so nake in zama lallai sai ina shugaba ba. Kuma idan mai riga ba zai manta ba, yau wata 2 da wuce sa ya daina siyasa. Ni na buga masa waya da asuba. Na ce mai riga bai kamata irin mu bar irin wannan siyasa ba. Saboda faɗan ƙarshe kamata mu zo mu. Ba daidai ba ne a zo ana yaƙin na albu da 'yan dagaji. Dan Allah dan Annabi, mai riga ka dawo siyasa. In ka dawo ka zo mu shiga ADC. Duk abin da kake so za ka samu. Ana haka kawai ban sani ba sai na ga mai riga an masa chairman da NDC. Na ce ya aka yi aka haihu a ragaya? A gidan injiniya Rabiu Kwankwaso. Ya ce wallahi ina zaune aka bugon waya daga Abuja. An mun caretaker chairman. Bayan an caretaker chairman, sai kuma ga injiniya Rabiu Kwankwaso ya canja ra'ayi ne shiga jam'iyya. Ga ni ga shi ga Rabiu Kwankwaso. Na gaya masa mai riga harkar nan ko kawace mai ƙarfi ka ba wa waɗannan mutanen su yi. Ran da Rabiu Kwankwaso ya gaya min cewa ga dalilin sa na fita. Ga ni ga mai riga. Dan na je gidan da safe, a gidan ma na karya, domin injiniyan Rabiu Kwankwaso na ce masa ni na taho da wuri ban karya ba, ya sa kukunsa ya yi min abinci, muna hira, ga ni ga mai riga ga Rabiu Kwankwaso ga sauran yaransa muna zaune, muka yi magana ta fahimtar juna. Amma mai riga daga baya na ji ya botsare, wanda zai dafa kwashe kaza kwashe kwai ba. Haka suka Musa Ungogo suka yi masa. Musa Ungogo ba irin mai riga ba. Ni a jam'iyyar ADC kuma ni shugaba ne yanzu na jam'iyyar ADC. Amma da girma da girmamawa da mutunci da mutuntawa da karamci da karamtawa, ina karamta injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ni na yi mu'amala da shi ta gajeren lokaci, na fahimce shi. Shi kuma wannan tarzomar, duk abin da za a gyara arewa ko me, ni a shirye nake da yadda za a yi a gyara arewa da Kano. Dan me? Ina son a yi gwamnati ta arziki, gwamnatin da za ta yashe da madamanmu da suka rage mana waɗanda ba su tafi shiga. Ni da shugaban da na jihar Kano.
Malam Musa Ungogo kenan, shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano. Gefe guda ma, gwamnatin Kano ta karyata kisan mutane biyar a ranar rantsar da mataimakin gwamna Murtala Sule Garo.
Hakan na ɗauke ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waye, ya fitar. Sanarwar ta ce binciken da gwamnati ta yi da jami'an tsaro suka gudanar bai tabbatar da faruwar lamarin ba sakamakon gaza samun rahoto a hukumance. Sanarwar ta kuma bayyana cewa rikicin da ake zargi wasu 'yan daba sun yi bai faru a kusa da gidan gwamnati ba, saboda haka bai kamata a dinga danganta shi da gwamnatin jihar Kano ba. Gwamnatin ta kuma nuna takaicinta kan yadda ƙungiyar Amnesty International ta wallafa rahoton ba tare da tantancewa daga jami'an tsaro ko hukumomin gwamnati ba, inda ta zargi ƙungiyar da dogara da bidiyoyin da ke yawo a kafafen sada zumunta. Kan wannan batu ga mai lakabin tsage gaskiya ko mai ɗacinta, Malam Nura Hassan Ungogo.
Ai Malam Aminu, dama ai ba wanda zai ce gwamnati ta sa aka yi, amma dai da sakacin gwamnati. Sakacin gwamnati, duk inda za a yi taro na ɗimbin al'umma, ana ba jami'an tsaro umarni su ɗau mataki da ba sani ba sabo. Kuma ta gwamnati, ai duk gwamnatin arziki, gwamnatin kirki, tana da kunnuwa sun fi dubu wadda ta san wane da wane aka haɗu da yi ta'addanci. Kuma gwamnati me na gayyato 'yan jagaliya, mataimakin gwamna ba laran tsas nan ba biyu a jiha, me na barin 'yan jagaliya su shiga inda bai kamata ba su shiga ba a gidan gwamnati su a gayyata, ko kuma manyan mutane, muhimman mutane a gayyata, shine abin ƙalubale. Amma ba ai wanda ba wanda zai ci ai gwamnati ta sa 'yan daba sun yi kaza, ai ba sa hannun gwamnati, amma akwai sakacin gwamnati da har ta bari aka yi wannan abin, har wannan abin ya faru. Ai doka ake sa, ba kan kuma wannan gwamnati aka fara ba. Duk inda na yi taro, in an san da samu classes da manyan mutane da marasa mutunci, ai doka ake sawa. In baka ma da invitation, ba a gayyace ka wajen wannan sabon ba, ba za ka doso hanyar wajen ma ba. Kuma sanda ake sanarwa ana gayyata wance da wane da wane da wane wajen zuwa a taya mai girma mataimakin gwamna murnar rantsar da shi, me yasa gwamnati za ta ce ita bata gayyata, tunda ta san halin da ake ciki na rashin tsaro da yake faruwa a wannan al'amuran da suke ya shafe mu yankin arewa? Kuma idan za ka yi zancen da ko sati 2 ba ba, Malam Aminu, yan daban nan da suka shiga unguwar Dala suka dinga saran mutane da dare suna kona musu gidaje, wani mataki gwamnati ta ɗauka a kai? Gwamnati ta rahama ce. Duk gwamnatin duniya da ka sani, ko ta Yahuda ce, karewar da rashin imani, tana tsare al'ummar ta, tana kare musu rayukansu da dukiyarsu da duk abin da ya kamata na more rayuwa. Ba ta bar rayuwarsu ta tafi sakaka ba aka ba kulawa ba. Wani mataki ta ɗauka a kai abin da ya faru a Dala? Ba daidai ba ne. Ba za mu naɗa hannun riga kawai sauran na siyasa kawai mu ɗaure kawai ƙarya gindi ana ta hallaka al'ummar mu. Dan me muka guji Tinubu? Dan me muke yaƙar Tinubu? Ai ba dan baya ba da kuɗi ba, kuma ba dan baya saurara 'yan siyasa, dan ya kasa wanzar da tsaro a Najeriya, an kasa samun tsaro a ƙasar nan. Shi ma abban ya kasa yin wannan, to bai amfanin kaza ƙara zaɓarsa? Ai babu amfani. In dai da kashe mutane a Dala ko sati 2 waye ba, a zo nan Kano a rigimar 'yan daba. Yanzu 'yan daba za su fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano? Ba za a magance 'yan daba ba, a yi maganin su gaba ɗaya.
Shugaban ƙungiyar nagari zaɓin Allah kenan, mai lakabin tsage gaskiya ko mai ɗacinta, Malam Nura Hassan Ungogo. Gefe guda kuwa, shugaban shugabannin ƙananan hukumomin Kano, Hajiya Sa'adatu Yusha'u Soja, ta bayyana goyon bayanta ga takarar Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila domin sake neman kujerar sanatan Kano ta Kudu a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Sai dai Hajiya Sa'adatun bata nuna goyon bayanta ga takarar Honorable Alhassan Ado Doguwa ba, kamar yadda za ku ji.
Ina taya mai girma gwamnan jihar Kano murna da samun nasara da aka yi wurin fitar da deputy governor da kuma tantance shi da aka yi daga majalisa. Cikin hukuncin Allah aka kuma tabbatar da shi a matsayin deputy governor na mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Dukkanmu a madadin ciyamomi 44 na Kano muna taya shi murna zama mataimakin gwamna, kuma ne mishi fatan alkhairi. Allah ya haɗa kawunan su, ya sa su yi aiki akan kadami na ci gaban Kano da mai girma gwamna yake yi akan Kano First. Muna fatan Allah ya taimaka musu, ya haɗa kawunan su da zukatan su wurin ciyar da Kano gaba. Sannan daga Kano ta Kudu muna murna da samun takara da distinguished Senator Kawu Sumaila ya yi a matsayin ya emerging a matsayin sanata na Kano ta Kudu second term. Alhamdulillah, muna taya shi murna, muna fatan Allah ya haɗa kawunan mu, mu yi aiki tare, mu yi campaign tare domin a ciyar da Kano ta Kudu gaba, a samu nasara mai ƙarfi mai rinjaye. Muna kuma yi wa mai girma gwamna godiya mu daga Kano ta Kudu da ya bawa shi distinguished Senator Kawu Sumaila takara.
Ta sanata a Kano ta Kudu zuwa na biyu. Mun gode wa gwamna, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi wannan da kyakkyawar niyya domin haɗa kan Kano ta Kudu da haɗa kan mutanen Kano baki ɗaya. Sannan a madadin ciyamominmu na ƙananan hukumomi 44 da vice ɗinmu da secretaries ɗinmu da council members ɗinmu, muna kira ga sanata na Kano ta Kudu, wato shi distinguished Sanata Kawu Sumaila da DSP Barau Jibrin Maliya da kuma wanda Allah ya ba a Kano Central, da su haɗa kai da mai girma gwamna, su kuma rungumi ciyamomi dukkaninmu gabaki ɗaya har zuwa council members mu gaba ɗaya, a rungume mu don mu ci gaba da kawo yankunan mu alkhairin da yake tuhowa tun daga federal, mu ci gaba da haɗa kan al'umma, muna kawo alkhairai ga yankunan mu gabaki ɗaya, musamman a Kano da al'ummar jihar Kano wanda suka yarda da shugabanci da jagoranci irin na Alhaji Abba Kabir Yusuf. So muke a Kano a ce tun daga zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen gwamna, zaɓen sanatoci, 'yan majalisu na jiha da na tarayya, duka ya zamanto karkatakaf a kowace local government ta Kano mun kawo sakamako da gwaggwabar nasara. Mu zo cikin murna nuna mai girma gwamna ga ƙoƙarin da muka yi a the grassroots muka kawo mishi wannan nasara. Mun gode. Kamar yadda ya taimake mu, mu ma ranar ramu biki ta zagayo mu taimaka mu ma mu ba da wannan nasara. Muna so mu tabbatarwa da mai girma gwamna, mu ciyamomi na local government 44 muna jaddada goyon bayan mu a dukkan hukuncin da mai girma gwamna ya ɗauka a Kano, kuma a shirye muke da mu bi dukkan umarni da aka bamu a matsayin shiga neman takara ta kowanne wanda aka tsaye da shi takara tun daga sama har ƙasa.
Shugabar shugabannin ƙananan hukumomi kenan, Hajiya Sa'adatu Yusha'u matar soja. Gefe guda kuwa, magoya bayan sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu na godiya ga Allah da kuma murna baki har kunne bisa samun mataimakin gwamna da Murtala Sule Garo ya yi, a cewar Ifsa Bashir Hayatu Jantile.
Duk masoyin sarkin Kano Muhammadu Sanusi a yau ba abin da zai yi banda ya gode wa Allah. Mun gode Allah. Na farko, kawo Murtala mataimakin gwamnan jihar Kano ya fi mana da alheri. Godiya ta musamman ga shi mai girma gwamna da Allah ya buɗe mau kunne da ido ya take makiyansa, domin wanda duk baya son mai girma gwamna ya kawo Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna, wallahi makiyin gwamna ne. Allah ya bashi haske da addu'o'i iyaye, yayi abin da ya dace kuma yau ya gani. Na biyu, wanda ba su sani ba, alherin da ya faru a yau rantsar da Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna, ya kamata mu masoya sarkin Kano Muhammadu Sanusi sai mu yi bayani, kowa ya bayani. Mai girma mataimakin gwamna Murtala Sule Garo, shi Kwankwaso ya aika da mota ya ce je ya ɗauko mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi lokacin ya ɗan majan Kano ya kashi Gamman House. Mai girma His Excellency Murtala Sule Garo zo ɗauko shi ya kawo shi. Gwamna Kwankwaso ya gaya sarki ya masa sarkin Kano Murtala shi i wannan. Mai girma Murtala Sule Garo ya ɗauki sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya mai da shi gida. Bayan Abuja ta yi tutsu, mai girma gwamna Kwankwaso, mai girma His Excellency Murtala Sule Garo shi ya ƙara aikawa ya ɗauko mai martaba sarkin Kano Sunusi ya kashi Gamman House, aka yi wannan zaman na Nasir House kwana 7. To a duba alherin da yake tsakanin mai girma His Excellency Murtala Sule Garo da kuma mai martaba sarkin Kano Sunusi tun iyaye da kakanni ko jama'a sani. Yau kuma dalilin rantsar da His Excellency Murtala Sule Garo, yau Ganduje ya tashi a gaban duniya ya tabbatar da mutunci da girma da yadda da amincewa cewa mai martaba sarkin Kano Sunusi shine cikakke zaɓaɓɓen sarki ya doka ta da shi ko shugaban sarakuna. Abin da ya fi wannan shi ma naɗa mai Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna shi ya ƙara haifar mana da mu wannan alherin mu masoya sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Mutane sani a rekod, mai girma Ganduje aminin sarkin Kano Muhammadu Sanusi ne, amma makiya suka shiga, mu mun san alherin da ke tsakaninsu, suka ɓata tsakani. Yau Allah ya kunyata su a gabansu. Yau mai girma gwamna Ganduje ya tabbatar da sarkin Kano shine sarkin Kano. Saboda haka mu masoya sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Murtala Sule Garo mai girma samu taimakin gwamna, a gane alherin da yake a gurinmu da can kan a naɗa da bayan an da kuma yanzu kawo shi ya ƙara haifar da alheri. Ina taya Murtala Sule Garo cewa ya gane yau muhimmancin amana, ya duba amanar da ya riƙe wa Ganduje, ya kare wa Ganduje mutunci da daraja, ya hana a ci mutuncinsa. Yau duba abin da Allah ya fa masa. Ganduje ya tsaya tsayin daka cewa a matsayin sa ɗansa shi ma mutuncinsa ya tabbata. Waɗanda suka ci arzikin Ganduje suka nemi su tozarta Ganduje gabaki ɗinsu domin ƙin mai girma Murtala idan mataimakin gwamna ƙin Ganduje ne, yau a gabansa ga abin da Allah ya. Saboda duk mutumin da yake ganin amana ba kuma bace, to ya kalli amanar da ta haifar abin da mai girma His Excellency masa san Murtala Sule Garo yau Ganduje ga abin da ya masa. Muna taya shi murna, Ubangiji Allah ya masa jagora.
Ifsa Bashir Hayaci Jantila kenan, ɗalibin siyasar duniya. Cancanta da rashin cancanta dai a ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir ta sa matashi Shehu Fulana Dakata na kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan rashin samun ingantaccen wakilci a majalisar tarayya.
Mai girma gwamnan jihar Kano, cikin girmamawa muna ƙara jan hankalinka, Ungwaggwa da Minjibir, in dai ba so ake ai asarar kujerar ɗan majalisar tarayya Ungwaggwa da Minjibir ba, kamar yadda muke samo rahoto ta ƙarƙashin ƙasa, mai girma gwamna AA Zaura ya ce shi fa ba shi da buƙatar wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya ta Ungwaggwa da Minjibir. Kuma mai girma gwamna, al'umma Ungwaggwa da Minjibir, Nazir Abdullahi Alhassan shi suke taiwa fatan wannan kujera, shi suka ajiye ƙuri'unsu, suka ajiye domin 2027 su karkaɗe su, su zo su kaɗa masa domin su kaɗa wannan ɗan majalisar tarayya mai waya. Kaga wannan wakilin ba abin da yake amfana wa Ungwaggwa da Minjibir. Shi isa mai girma gwamna, babu wanda zai sauƙin talla, babu wanda zai sauƙin samun ƙuri'u masu rinjaye a jam'iyyar APC. Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu ya samu ƙuri'un nan, mai girma gwamna ka samu naka, sanatan da aka tsayar a Kano Central ya samu nashi, sannan shi kansa ya kawo wannan kujera ta Ungwaggwa da Minjibir. Wallahi sai Nazir Abdullahi Alhassan, garkuwar sarkin takin ƙasar Hausa. Yara da matasa da dattawa, kowa shi yake da buƙatar ya ga yana ta fata, yana ta addu'a domin samun kujerar Nazir Abdullahi Alhassan. Kai kanka mai girma gwamna, za ta rage maka wasu nauyi wanda abubuwan da 'yan jam'iyya za su ringa kawo ƙorafe-ƙorafe a taimake su. To shi fa Nazir Abdullahi Alhassan a harkar nan shakundum ne, domin hannunsa a buɗe yake. Kullum burinsa ya taimaki al'umma, kullum burinsa duk wani abu da ya ga na ƙasa ya samu na ƙasu ya zo ya taimake shi. Mai girma gwamnan jihar Kano, duk abin da kake da buƙata, alfarma annabi a gurin Allah, insha Allahu Nazir Abdullahi Alhassan zai tsaya tsayin daka ya kare darajarka da martabarka da al'ummar yankin Ungwaggo da Minjibir da za su tsaya su zaɓe shi. Shi yasa muke faɗa maka gaskiya, babu wanda ya cancanta da kujerar nan ta Ungwaggo da Minjibir kamar Nazir Abdullahi Alhassan.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan, dan gwagwarmaya daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahaya Tudun Wada yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.